Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 18 wajen da. Shikenan, Allah ya yi miki damuwarki, amin. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Mama Hadiza ta kalli results ɗin ta ƙara kallo ta ce, "Ku tafi, zan neme ku." Yanayin Mama Hadiza ya jefa Sakina a fargaba. Haka suka dawo gida jiki sanyaye. Ta kasa sanar da mahaifiyarta sanin tana da zafin zuciya, hakan zai iya taɓa amintakarsu. Daga duk maganar nan akwai lauje cikin naɗi, cewar Hajiya Nuratu. Ni ma san zuciyata ta kasa yarda da su. Sun shirya abinsu, za su raina min hankali. Akwai wani asibiti, zan turo miki adres, ku je tare da su a sake gwaji, su za su faɗa muku gaskiyar komai. Shi yasa nake son ki Hajjaju, ta yi dariya ta kashe wayar. Washe gari tun 7 na safe da kanta ta je har gidan. Nana ta fito da breakfast za ta ijiye kan dining table, ta gaishe ta, ta amsa ba yabo ba fallasa. Tana jifanta da kallo mai cike da ƙasƙanci. A sanyaye ta ƙarasa dining table, zuciyarta na ce mata banda karambani irin ki, yaron matar nan kike so. Matar da bata ɗauki talaka bakin komai ba, wutsiyar raƙumi ai ta yi nesa da ƙasa. Zama ta a falon ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta fito wayar ta cikin jaka ta soma kiran Muhriz. Fitowarsa kenan ya ji rurin wayarsa, ganin sunan Momi ya ji ransa ya sosa. Kowane ɗa yana farin ciki da kiran mahaifiyarsa, saɓanin shi da kullum fargabar kiranta yake. Momi, ina kwana? Lafiya, ka zo falo kai da Sakina, ina jiran ku, ta katsa wayar. Ya kalli Sakina wacce ke da kunkune cikin bargo tana bacci, ya janye bargon da faɗin Momi ta zo. Tsintar kanta ta yi da faɗuwar gaba, kwanakin nan al'amuran Momi Hadiza sun soma ba ta tsoro. Ke zo nan, ta ce wa Nana da za ta wuce ɗaki. Ta gurfana gabanta, me kuka dafa yau? Cike da ladabi ta ce chips da plantain sai sauce na kwai. Da hannu ta mata alamar za ki iya tafiya, har ta kai ƙofa. Ke dawo, ta dawo. Ki haɗo man kofi, ta amsa da to. Cikin mintunan da suka gaza 10 ta kawo mata. Ta yi sip ɗaya ta ce za ki iya tafiya, sosai kofin ya mata daɗi. Muhriz na gaba, Sakina na bayansa suka shigo falon. Suka gaishe da Momi, bata amsa ba, ta ce sai yanzu za ku fito kun gama shanya na tsabar raini. Ki yi haƙuri Momi, ba haka ba ne, cewar Sakina. Ku kuka sani, abin da ya kawo ni tashi za ku yi mu je wani asibiti a sake gwaji, san ban gamsu da results ɗin da kuka kawo min ba. Sakina mamaki na halayyar Mama Hadiza ya cika ta. Saɓanin Muhriz da ya san kaɗan daga cikin halin mahaifiyarsa ne. Muhriz ya fara miƙewa, Sakina ta bi bayansa. Makullin motar sai ya ɗauko, ta ɗauki mayafinta. Motar Mama Hindu na gaba, ta Dr. Muhriz na bin sa a baya har asibitin. Bayan gwaje-gwaje suka zauna a ofishin dakta suna jiran results. Cikin minti 30 ya kawo results ɗin yana miƙa wa Momi. Ai dama na sani, to asirinku ya tono. Da mamaki suke binta da kallo, ta jefa wa Sakina results ɗin ta ɗauka tana dubawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta ganin ita ce ba ta haihuwa. Yayin da mamaki haɗi da al'ajabi ya dabaibaye ta. Sai ya results ɗin ya bambanta da na asibitin Dr. Muhriz? Ko ɓoye su suka yi ganin shine mai asibitin? Dr. Muhriz ya karɓi takardar yana dubawa. Impossible, ta ya hakan zai kasance? Anya ka san aikin ka kuwa? Rufe mun baki, Allah ne ya tona asirinku. Momi, mu je wani asibitin, bana jin daktar nan ya san abin da yake.
Harara ta watsa masa ta ce, daga asibitin nan ba wata asibiti da za mu ƙara zuwa. Kai idan ma ka je wata ba da sani na ba, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ta juya kan Sakina. Ke kuma idan na ji labarin kin je wata, wallahi ƙarshen aurenki ya zo, ba za ku mayar da ni 'yar iska ba. Kansa ya dafe cike da tsananin ɓacin rai, Sakina ko kuka take sosai. Mama Hadiza ko ta kanta bata bi ba, ta bata ofis ɗinta. Sosai tausayinta ya kama Dr. Muhriz, kasancewarsa mutum mai tsananin tausayi. Ki daina kuka, tashi mu je gida. Ta miƙe tana bin sa a baya. A mota ba mai cewa komai sai sautin kukan Sakina. Dr. Muhriz har cikin ransa yake jin kukan, ya san yadda take ji. Hannunsa ta ji cikin nata ya isa kukan, lokaci ɗaya ta ji kukan ya tsaya. Yayin da ta ji sanyi a zuciyarta ganin ya nuna damuwarsa a kanta. Mama Hadiza da saƙe-saƙen yadda za ta ɓullo wa al'amarin ta koma gida. Zuciyarta ta yanke mata dole Muhriz ya ƙara aure, ko da hakan zai zama silar rugujewar amintakarsu da Mama Hindu. Jikanta take son gani, waye dace da Muhriz? Wacce yarinya ce za ta sake yin daidai da ra'ayina, ta jefo wa kanta tambayar. Sakina ta rasa wanda za ta faɗa wa matsalarta ko za ta rage nauyin ƙirjinta. Sam ba ta son sanar da ƙawayenta matsalar da ta shafi gidan aurenta. Nana ta fuskanci sauyin yanayi daga wurin Anti Sakina, wanda hakan ya dame ta, sam ba ta son ganin uwar ɗakin nata a cikin damuwa. Kuma ba ta da hurumin tambayarta, ta lura a kwanakin ko abinci ba ta ci sosai. Wata rana yadda aka ajiye abincin haka ake ɗaukar shi ba a taɓa shi ba. A falo ta samu Sakina na kallo wanda rabi tunani ne. Anti, ko akwai abin da kike so a dafa miki wanda zaki iya ci? Na ga baki cin abincin rana. Ba abin da zan iya saka ma ciki na Nana, ba ni da appetite. Ba ki da lafiya ne anti? Da rashin lafiyar ce ina jin zan fi samun sauƙi akan damuwar da nake ciki. Nana jikinta ne yayi matuƙar sanyi, tsawon shekarun da suka yi da Sakina bata taɓa ganin ta a damuwa ba irin wannan. Ko shakka babu abun mai girma ne. Na rasa wanda zan sanar Nana, ina cikin damuwa sosai, bara na sanar da ke ko akwai wata shawara da zaki iya bani. Bata ɓoye wa Nana komai ba, ta sanar da ita. Sosai tausayin Sakina ya dabaibaye ta har tana ƙwalla. Yayin da ita kanta abin ya ɗaure mata kai, ta nisa ta ce, an ta abin akwai rikitarwa. Kamar akwai lauje cikin naɗi, amma ki yi ta addu'a, insha Allah komai zai warware. In Allah ya yarda Nana, bara na haɗo miki ko ti ne ki sha. Ta ɗaga kanta.
Nana tana ƙoƙarin zama falo tana taya Sakina hira. Tana yin haka ne don kawar mata da damuwa. Tana son taimaka mata wurin rage mata damuwa kamar yadda take ƙoƙari ko da yaushe wurin magance mata matsalolinta. Kallo suke wanda rabi hira suke akan rayuwar yau da kullum. Har kusan ƙarfe 12 na dare, Nana bacci ne sosai a idanta, haka ta daure. Ba ta son tafiya ta bar Sakina ita kaɗai, ganin babu alamun bacci a tare da ita. Ƙamshin turarensa da koyaushe ke ƙara hargitsa lissafinta ya sanar mata da shigowarsa. Kanta ta yi saurin sunkuyarwa ƙasa har ya ƙaraso falon. Sannu da zuwa, cewar Sakina. Yawwa, ya amsa. Ina wuni, cewar Nana cikin sanyin murya. Har lokacin kanta ƙasa tana kallon yatsun ƙafansa farare tas gwanin sha'awa. Lafiya lau, tsintar kansa ya yi da zama a ɗaya daga kujerun falon. Nana ta tashi da zumar barin falon. Ɗauko min abinci na. Sakina ta miƙe. Zauna da ita nake, ya faɗa yana nuna Nana. Sakina mamaki ne ya cika ta, yau kuma a nan zai ci abinci, ta yi maganar a zuci.
Tana ta yi tamkar bata ji me ya ce ba. Ta ci gaba da tafiya, har ga Allah ba ta son kusancinsu. Banda abu irin nasa ga matarsa zai ce sai ni.
Ke ce ‘yar aiki, zuciyarta ta bata amsa. Da ke yake, Nana? Ta tsinkaya muryar Sakina. Dole ta jiyo ta nufi sashin nasa, ta ɗauko a hankali ta ijiye a gabansa. Idan sana kanta, ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido. Saurin kawar da kanta tare da faɗin "Ya salam." Karaf a kunnensa, gira ya ɗaga mata alamar yadai. Wanda hakan ba ƙaramar narkar da zuciyar ta yi ba. Ta yi saurin barin wurin, Sakina ba ta lura ba. Ƙarar wayarta ya ɗauke mata hankali. "Are you okay?" Ya tambayi kansa, ya rasa dalilin da yasa yake son kusancinsa da yarinyar. Ya ci abincin sosai kafin ya shiga ɗaki. Ruwa kawai ya watsa ya bi lafiyar gado don huce gajiya. A daren Nana kwana ta yi juyi, soyayyar Dr. Muhriz ta hana zuciyarta sakat. Ganin abun ya fi ƙarfinta ta tashi tana nafulfuli. Matar Muhriz fa ba ta haihuwa, Mama Hadiza ke sanar da mijinta cike da damuwa. Subhanallah, ya faɗa yana jimami. Ai ya zama dole ya ƙara aure. Kina ganin haka shi ya fi dacewa? Ƙwarai da gaske, tunda ba zai zauna haka ba ba magaji. Duk da na ga shi bai damu ba, shikenan sai ki faɗa masa ya nemo mata. Sai murmushin jin daɗi samun goyon bayan mijinta, duk da bai taɓa bijirewa umarninta ba. Abinda take so shi ake yi, ita ke zartar da hukuncin komai a gidan. Arifa da Mahat ne zaune a falo suna kallo, ganin yayansu suka mai da hankali kansa. Suka gaishe sa, ya amsa yana zama kusa da su. Mahat ya ce, "Yayi, dan Allah zaka je graduation ɗina? Yaushe ne? On Saturday." "Sorry, ina da meeting da workers ɗina." Ransa ya ɓaci ya ce, "So ba wanda zai je min grade?" "Ni ma ba zan je ba." Da kallo bisa wanda yake nuna yana son ƙarin bayani. "Abba baya nan, Momi ta ce ba za ta je ba, yayi Arufa na da test." Tausayi yaron ya basa yadda baya samun kulawar iyaye, graduation ɗinsa a ce ba wani nashi da zai je. Ya zama dole ya yi cancelling meeting ɗin zuwa next week. "Don't worry, zan je." Tsalle yayi da faɗin, "Yes yaya na, you are the best bros. Kai kaɗai kake damuwa da mu." Murmushi har ƙasar ransa yana jin daɗin faranta ma Mahat. Yana son ƙannansa, yana son farin cikinsu, yana tausayinsu sosai. Ya san yadda suka ji na rashin kulawar iyaye. Muryar Momi da ya ji tana saukowa daga stairs sai tana masa kiranta ya kawo sa gidan. "Ina wuni?" Ya gaishe ta cike da ladabi. "Lafiya, ka zo ba za ka aika a sanar da ni ba?" Shiru ba shi da hujjar kare kansa. "Kai, ku tashi ku ba mu wuri." Suka miƙe suka fita. Momu Hadiza kai tsaye ta ce, "Matarka ba ta haihuwa, ba za ka zauna haka babu magaji ba, ni ma ina son ganin jikana. Don haka dole ka ƙara aure." A razane ya ɗago ya kalle ta, "Wannan karan na baka dama ka zamo matar da ta yi daidai da ra'ayina. Na san ka san irin wacce nake nufi." Muhriz kasa furta komai sai wata zufa da ta keto masa. Wacce irin uwa ce a koda yaushe damuwarta ce gaba, ba ta damuwa da yaranta. Bata damu da farin ciki ko baƙin cikinsu ba, a yau ya ƙara tabbatar da mahaifiyarsa bata damu da farin cikinsa ba. Umarni ne ba shawara ba, tashi ka tafi, ta katse masa tunanin. Ƙafafuwansa tamkar ba za su ɗauke sa ba, ya miƙe kansa na tsananin sara masa. Da ƙyar ya kai motarsa, damuwa da baƙin ciki lokaci ɗaya suka yi arba da zuciyarsa. Ya hayya ya ƙayyum yake nanatawa har ya kawo asibiti. Nabila da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da ke farfajiyar asibitin tana ganin shigowarsa. Ta miƙe ta biyo sa a baya, yana shiga ofis ta rufa masa baya. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa gefe. "Yaya Muhriz, ina wuni?" "Lafiya."
Ta shiru ta kasa cewa komai, ganinsa kawai ta zo yi ko zuciyarta ta samu salama. Ko ita za ta kai wa Momi a matsayin wanda za ka aura? Zuciyarsa ta faɗa masa. No, ba ta da kamun kai kuma ba ka son ta. Wani ɓangare ya faɗa. Ban damu da soyayya ba, amma wannan karon sai na samu wacce hankalina ya kwanta da ita. Zuciyata ta gamsu da ita, mai natsuwa da tarbiyya, ya faɗa wa kansa. Nabila ta gaji da zaman ofis ɗin ta tafi ba tare da samun wata kulawar arziki daga gare sa ba. Tun da ya mata kallo ɗaya bai sake bi ta kanta ba, haka ta koma gida rai a jagule. Sakina ta buƙaci zuwa gida ganin mahaifiyarta da su Saudat zai rage mata damuwa. Da kanta ta yi driving zuwa gida, Nana na makaranta. Momi Hindu kallo ɗaya ta mata ta san akwai damuwa a tare da 'yar tata. Sakina, na san kina da damuwa. La, ba komai Momi, ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye damuwar. Ni mahaifiyarki ce, ina fuskantar kowane irin yanayinki, babu wanda ya kai ni son farin cikinki. Haka ba wanda zai kai ni damuwa idan abu ya same ki. Idan baki sanar da ni damuwarki ba, wa za ki sanarwa a duniya? Zancen Momi gaskiya ne, ba ta da kamar ta a faɗin duniya, amma tana tsoron amintakarsu da Mama Hadiza ta lalace, wanda zai iya shafar aurenta, kuma ba ta jin za ta iya rayuwa babu Muhriz a yadda zuciyarta ta mutu a sansa. Momi, na san ba ni da kamar ki a duniya, zan sanar da ke, amma dan Allah kada ki yi wa Mama Hadiza magana. Ba na son aure na ya mutu, ina son mijina, ni kaina ba zan so auren ki ya mutu ba Sakina. Ki sanar da ni, ta ƙarasa tana kamo hannuwanta. Ta zayyane mata komai, kanta ta jinjina ta ce, Hajiya Hadiza ta bani matuƙar mamaki. Ko da yake ba abun mamaki ba ne ga yadda halayyarta take na son kai. Amma ki kwantar da hankalinki, ba na so ki sa damuwa, ki ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai warware. Ta jinjina kai, Momo Hindu ta ci gaba da lallashin Sakina, ta faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Kaso 50% na damuwarta ya rage, ta saki jiki da su Sauda suna ta hira. Sai dare ta koma gida. Hajiya Nuratu jin shiru bata sake jin Mama Hadiza ba, ta yanke shawarar zuwa gidan. Shirin ne tun ɗazu, ke kaɗai fa nake jira, Hajiya Nuratu ta faɗa tana leƙawa ɗakin Salma. Na gama mama, ta faɗa tana fitowa. Ta sha kwalliya cikin lace mai kyau da tsada. A tsaye Salma ta gaishe da Mama Hadiza, ta amsa, amma kasan zuciyarta hakan ba ƙaramin kwalar da ita yi ba. Tana so a girmama ta, ɗakin a rufe ta tafi suna shiri kasancewarsu sa'anni. Hajjaju, ban sake jin ya kike ƙare da su Muhriz ba? Raina mun hankali suka yi, ita ce ba ta haihuwa. Kin gani ko da rufe miki suka soyi, wallahi kin taimaka min da kika bani shawarar zuwa wani asibiti. Hajiya Nura da ta yi dariya ta ce, yanzu wani mataki kika ɗauka? Na ce dole ya ƙara aure. Hajiya Nuratu zuciyarta ta ji ta yi sanyi, ta nisa ta ce, kin sabar masa mata ne? Na dai ba sa umarnin ya samo mata, hakan shi ne daidai. A zuciyarta tana ayyana yadda za ta cusa Salma wurinsa. Sakina kwana biyu matsanancin ciwon kai ke damunta, kullum tana ɗaki ta sakar wa Nana ragamar kula da gidan. Tun asuba take tashi ta kammala ayyukan gidan, ta kula da komai, kana ta yi shirin makaranta ta tafi. Yau ma ta so makara zuwa makaranta, lecture ƙarfe 8 ne da ita, gashi saura minti 15 8. Aisha na ta faman kiranta a waya kusan minti 20 tana jiran ta kan layin. Da sauri-sauri gudu-gudu ta fito tana ƙoƙarin saka hand out ɗinta cikin jaka. Cin karo ta yi da mutum ya sa ta yi saurin ja da baya. Dr. Muhriz ne ya yi mantuwa, shi ma ya taho da sauri riƙe da wayoyinsa wanda tuni suka kai ƙasa.
Da sauri ta duka ƙasa za ta ɗauka, ganin sikirin na ɗayar ya tsage gabanta ya faɗi. A raunane ta ɗago tana sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da sani na ba. Ka yi haƙuri don girman Allah." "It is okay," ya furta yana karɓar wayar a hannunta. Lokaci ɗaya ya ji natsuwarta ta burge sa har ta wuce ta juyo muryarsa, "Ki riƙa tafiya a hankali, ko sauri kike? Kar wata rana ki faɗi." Ta yi tamkar bata ji sa ba, tana yin gaba duk da maganar tasa ba ƙaramin daɗi ta mata ba, ta saki murmushi. Mamakin kansa yake yadda ya soma damuwa da al'amuran yarinyar. Yake jin wani yanayi game da ita wanda bai san na maye ba. Salma ta shirya zuwa asibitin Dr. Muhriz kan ciwon ido da take fama da shi, wanda a da asibitin Hamdala take zuwa. Asibitin da Hajiya Nuratu ta ce su je, Hajiya Nuratu ta tsara mata komawa asibitin Dr. Muhriz. Ta haka za su cimma burinsu. A gidan biki Hajiya Nuratu da Momo Hindu suka haɗu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata, tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu da kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi, magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga karama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Sannan in dai ka yi odar maganinmu, muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya, kowane gari kuma kowace ƙasa. Ga masu buƙatar odar magungunansu, ga masu kira za su iya kiranmu ta wannan lambar, wato 081 42 80 0199. Sannan ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan lambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99, wato 070 32 49 49 99. Za ku iya samun wannan maganin kai tsaye a wajensa a nan cikin Maiduguri. Ga mutanen Nasarawa lafiya kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina a nan cikin Nasarawan a kan lambar wayarsa kamar haka: 081 60 36 87 55, wato 08160368755. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kullum kuma a kan lokaci kuma da zarar mun ɗora. Ina alfahari da ku, abokiyar nishaɗi.